Cewa take ma hannun ya fi wannan ɗin da ba balle ba lafiya, da albarkan hannun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta tashi, aka tattashi daga bacci, sai ga kuma ba kuka, sai farin ciki take. Sarki yana abin mamaki, wazirai ana gaggaisa da sarki. Wannan bayar Allah tun da aka ɗaura auren nan kuka take yi, yau kuma gashi ta tashi da fara da abin nan. Sarki ya ce, me labarin ki? Tace, a bari sai mun isa gida. Aka abinci, tana fara, ta fito daga gurin sarki, ta dawo, sai ga kuma tana kwalla na zubo idonta. Ya ce, ya lamarin ki ne? Ta ce, yanzu ne zan baka labari. Ya ce, kukan nan da ka ga nake ta yi, na yi wani miji ne a baya, ya ban wani kambu na gold, na zinari. Sai wani almajiri ya zo ya wata irin bara, ya ce, wa zai ban abin da ya fi so dan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Na ɗauka wannan kambin zinari na bashi na mulki. Amma da mai gidan nan nawa ya dawo, na faɗa masa, ya hau zagi na, ni mahaukaciyar ina ce, waye waye, ya sare min hannu, sannan ya sake ni. To lokacin da kuka ganni gurin wannan baba nawa wanda aka ɗaura mana aure da kai, kukan da nake yi ranar da za mu zo ka ga hannuna ɗaya ne a fiska dai, ka ganni kana so na nan ɗin ina lulluɓe da shi. To amma kuma sai wannan gurin da kuma kaga ina fara'a gari ya waye ɗin nan, ai mafarki ne da Annabi Muhammad, shi ya zo ya jona min hannun, shine kuka ga hannun likitan likitoci. To yanzu kuma kukan nan da kaga kuma ina yi, da na fita da wannan abincin, ka san wa na gani? Tsohon mijina da ya sare min hannun shine ya koma almajiri, saboda ya taɓa darajan Annabi Muhammadu sallallahu. Ina za ka haɗa wata gold, wata shirme, wata shirme da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Saboda haka a nan ne za mu tsaya da ɓangaren hadisiya. Dama mun fara da Alƙur'ani, muka kawo kuma hadisai, sannan yanzu za mu shiga sira, wanda a nan ne za mu karanta har zuwa ga haihuwa. Abin da ya sawwaka daga gare mu, summarizing din shi za mu yi, abin da ya sawwaka insha Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam dai ya zo a Faidul Ahmadi tun daga ɗaukan cikinsa, wato Nana Amina mahaifiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta ga ainihin abun mamaki kala-kala tun daga watan na farko da ta ɗauka cikin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Tana faɗi a cikin Faidul Amadi abubuwa na ban mamaki, annabawa daban-daban sun zo suna mata bishara da ɗaukan cikin fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Suna mata bishara, Annabi Adam ya zo, Annabi Nuhu ya zo, annabawa daban-daban, kowa ya zo sai ya kalle ta ya ce, ai muna taya ki murna da samun ɗaukan cikin fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda zai zo da Alƙur'ani mai girma, wanda kaza. Suna ba da bayanai har aka zo watan Rabiul Awwal, watan da aka haifi Annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallam. To a wannan wata, tun daga ranar 1 daga watan, tana ganin ana sake zuwa mata da bisharat daban-daban, ana zuwa mata da albishir, kuma ita kanta tana ƙara jin wani yanayi na daban daban take da yadda sauran mata masu juna biyu suke ji. Ba ta jin kasala, ba ta jin komai. Sa'annan har ya kai daren 12 ga watan Rabiul Awwal, wanda a wannan daren ne aka haifi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Take ba da abin da ta gani, katangun Kisra akwai wuta wanda aka yi shekara da shekaru ana bautawa, amma da yake zuwan hasken haske ya gabato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai gashi wutan ya mutu. Akwai ruwan da yake bai taba kabewa ba, yana nan ruwan nan suna bauta masa, sai gashi shi ma ya kabe. Saboda me? Wa qul jaa al haqq wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa. Annabi ya zo. Saboda haka ta ce a wannan dare da za ta haifi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wasu mata sun bujirto sun shigo mata, ta gansu. Wannan mataye akwai Nana Hawwa'u, akwai Nana Maryam, akwai Hasiya matar Fir'auna, da kuma Maryama mahaifiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Duka suka gabato, take tambaya, wace ce ke? Ba in suka shigo abin da suke farawa da shi, suna fara da mata kirari. Waye kama da ke, waye zai kama da ke Aminatu?
Babu, saboda kina ɗauke da cikin fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka babu wanda ya kama da ke, kuma babu wanda zai kama da ke. Ba a yi ba kuma ba za a yi ba. In wannan ta gabato ta yi kirari, sai wata ma ta gabato ta yi kirari. Haka su hudun nan suka zo. Ta ce sai gashi an ziraro mata wani kofi. Akwai wani abin nan, abu mai sanyi, abu gashi shi fari kwal, shi ba madara ba, shi ba abin nan ba, kwal. Ta ce tana haifansa sai ta haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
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 الصلاة والسلام عليك يا رسول الله.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
الصلاة والسلام عليك يا نبي الله.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
الصلاة والسلام عليك يا من جاء بالقرآن.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
الصلاة والسلام عليك يا بشير الله.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
الصلاة والسلام عليك يا نذير الله.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
المدد المدد يا رسول الله.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
الشفاعة يا رسول الله.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
عليه صلاة الله ثم سلامه مع الآل وصحبه الكرام ذوي النما. فإن تسألوني عن حبيبي وسيدي فطه حبيب الله ما الغير ما وما. فوقتي وساعتي صرفت لذكره صلاة ومدحا منه قد صرت جلما. اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مدى يا واسع الكرم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Za mu sani yoyinmu daidai wannan bagire da muka karanta aihuwa, taƙaice abin da ya sawwaka, ko muka tashi takriman don girmamawa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana kusanci, ya ƙara mana da soyayyen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana haka. A buƙatoci suna da yawa, musamman za mu fara da ƙasanmu Najeriya. Wannan sha'anunnuka da ake ciki na rashin kwanciyar hankali, kidnapping da sauran lamura da suka azzare mu, masalama ma daga arewacinmu, abubuwan da ake ciki. Allah, muna tawassuli, muna kamun kafa da fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ka zauna mana da ƙasanmu lafiya. Kuma muka kewayo muka duba, za mu ga kuma dole ya zama lazim a gare mu kira sarkinmu mai martaba, Sarkin Hausawan Agege, mai girma mai albarka, muƙaddami a ɗariƙan Tijjaniya, Ashak Alhaji Musa Muhammad Dogon Kaɗai. Sannan kuma kar a manta, wannan maulidi ya zo mana ne a ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar nan ta Muhammadu Sanusi mai girma Khalifa radiyallahu ta'ala anhu, mai girma Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu Fans Charity Foundation, wanda yake shugabantin wannan ƙungiya A nan ɓangaren Lagos State shine mai girma Sallaman Agege, mai suna Sayyidi Alhaji Abdullahi Salihu Sallaman Agege, shine ciyaman ɗin tafiyan nan, da abin da aka ga yana wakana daga gare su ne. Suka shirya mana wannan maulidi don mu yi shi takriman, don girmamawa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taya su jagoranci. Sarkinmu Allah ya ƙara masa lafiya. Khalifa Muhammad Sunusi na biyu Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara jagoranci. Sannan a nan muna tare da wakilin sarki wanda shine ɗan Amal Sayyidi Munir Sarki. Allah ya ƙara ma lafiya, Allah ya shiga sha'aninka, Allah ya kula mana da kai, Allah ya maka fauka da muradi, Allah ya maka albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Na a wannan gida da muke, muna gidan Shatima wanda ana masa laƙabi da sarkin yaƙin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka masa da alkhairi. Komai ko ga yawa kana a nan da sa hannunsa a ciki da duk abin shaye-shaye da tantaɗan da ya zo takriman don girmamawa ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shine Alhaji Bashir Faki. Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai Sayyidi Tijjani yana nan tare da ni da ɗan uwansa wanda su suka gabatar mana da karatun taniya da diwani na Maulan Mushak Ibrahim Inyas, wanda shine asali maulidi. Haka ake yi tun zamanin Maulan Mushak Ibrahim Inyas. Sannan gefe na akwai na'ibi na a nan zawiyar Alhaji Adamu dan Sarkin Kura, shine a Shak Sayyidi Malin Yakubu. Shi ma za mu yi amfani da wannan tawassuli a yau ɗin nan, sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya samu a an turo masa cewa mahaifiyarsa ta koma ga Allah a yau Juma'a ɗin nan. To kaga ta samu falalan Juma'a, kuma gashi falalan muna gurin maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk addu'an muna shigarwa da mamatan mu magabatan mu da Allah ya ji kansu. Dukkan da suka gabata muna musu fatan Allah ya nawwara kabarinsu, ya ƙara kusanta su da masoyinsu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai ɗan uwa a nan shi ma wanda suka zo don girmamawa ga wannan zama, Muhammadu Abdulsubut. Sannan akwai Sayyidi Suleiman, hadimi ne a zawiyan Alhaji Adamu dan Sarkin Kura. Sannan akwai ɗan uwa mai sunan Babba, Maulanmu Ahmad Abdul Futuhati wal Barakati, shine shehi, shi ma yana tare da mu. Dukkanmu Allah ya ji ya san kuma abin da yake cikin zukatanmu na alkhairi da muke so Allah ya ainihin tabbatar mana da shi, abin da muke tsoro na sharri Allah ya tsare mu, Allah ya haɗo alkhairin duniya da lahira ya bamu albarkacin Sayyidina Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Shi Alhaji Bashir Faki Allah ya yalwata, Allah ya ƙara arzikinsa, saboda duk wanda ya san shi ya san shi da hidima a cikin janibin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan aikinsa ne, ba wai faɗi ba, wannan haka haka Allah ya masa. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Wannan falala ne Allah ya masa. Duk abin da kaji ana cewa gashi nan na Allah ne na Annabi, zaka gan shi a gurin. To da iyalansa ya samu karuwa, kuma mun zo suna nan, to Allah ya raya da sauran 'ya'yan da neman ilimai da 'ya'yanmu duka gabaki ɗaya, both Western education da kuma Arabic, duk Allah ya buɗe kwakwalansu albarkacin Sayyidina Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana haka, Allah ya mana haka fauka da abin da muke so a cikin zuciyarmu. Allah mun biyo muna kamun kafa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dama Annabi ya faɗa mana a wata hadisi yana cewa Allahul muti wa anal qasim. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ne yake bayarwa amma shi yake raba. To ya Rasulullah, ga mun zo da kokon baran mu, mun biyo ta gidanka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya biya bukatun mu zahiran wa batinan. Allahumma inni as'aluka khairaha wa khairu ma fiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha. Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takun lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لكنا من الخاسرين. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ربنا أنت الله الذي خلقني وخلق كل شيء، أجب دعاءنا بجاه سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Za mu ba da abin magana zuwa ga ainihin dan Amal, shi ma ya cika mana da addu'a. Sa'annan kar mu manta, ba wai an rufe ba kenan. Ciyaman Zai zo ya gabatar da jawabinsa. Sannan muka yi wannan tantaɗan ɗaya wanda aka yi shi dan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To kuma Malam Yakubu yana gefe na, shine na'ibi wanda zai rufe da addu'a insha Allah. Dan Amal, a tofa mana addu'a da bakin kunnan mai albarka. Bismillah.
اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الذين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ربي يا رب يا رباه يا صادق فكل بسم يا بر يا وتر يا أن الوالي يا جل يا من لا له شفاء ولا له جس أبيد وفرجك أنت الجهاز لكل حيف وجل. يا رب يا حق يا من لا له دد فرج مثل خير الحق جمهم ولا إله بالمسلم والمثل المختار سيدنا محمد الله وصحبه. صل وسلم على خير الورى أبدا محمد آله وصحبه وسلم. إن العظيم. اللهم لا تسير من الله صلى الله عليه وسلم.
Amin.
Allah muna roƙonka, Allah wannan ƙasa da muke ciki mai yawan albarka wadda ake mata laƙani da ƙasar masoyi manzo Allah Allah muna toshe da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Allah shugabannin mu Allah ka daidaita mana su. Allah ka ba su tausayin talakawa. Allah muna roƙonka, ƙoƙari da shugaban ƙasa yake yi dan daidaita Najeriya, Allah ka ba shi nasara. Abin da yake sanyi na alhairi ga Najeriya da 'yan Najeriya, Allah ba shi nasara. Allah kuma duk inda ya samu cikas, Allah ka yi maganinta.
Amin.
Gwamnoninmu, Allah muna roƙonka, Allah ka taimake su. Allah ka ba su nasara. Allah ka kiyaye su da ciyamominmu. Allah muna roƙonka su ma Allah ka kiyaye mana su. Allah muna roƙonka sarakunanmu na musulunci. Allah muna roƙonka tun daga kan sarki musulmi har zuwa masu unguwanni ko kuma wakilai. Allah muna roƙonka Allah ka ba su lafiya. Allah koya musu iyawa, musamman sarki namu Sarki Musa. Allah ƙara masa imani, Allah ƙara masa ɗaukaka, Allah ƙara masa daraja, albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine shugaba na gamayyar sarakunan kabilu na ƙasa baki ɗaya.
Haka.
Allah muna tausayi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah yadda ka bashi wannan girman, Allah ka tallafa masa.
Amin.
Allah da shi da wanda suke tallafa masa shi ma Allah ka tallafa masa gaba ɗaya. Allah muna tausayi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah kowa a cikin mu yana da yara, Allah ka masa albarka, albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba su ilimi na zamani da addini. Allah ka sa alqur'ani ya zama haske a cikin al'amuran. Allah ka ba su hadda, Allah ka ba su ilimi, Allah ka ba su fahimta. Allah duk lokacin da su jarraba, Allah ka ba su nasarar ci, albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah wanda suke da mata a cikin mu masu son ƙari, Allah ƙara musu. Allah ka ba su mata salihai. Wanda kuma suke da juna biyu a cikin matan, Allah muna roƙonka saboda alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah sauke su lafiya. Masu neman aure, Allah ka ba su, Allah ka ba su salihan mata. Allah muna tausaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah jagorar tafiya a rayuwar dan adam wanda ake kira kuɗi, Allah ka sare mana mai albarka. Allah ka sare mana mai albarka. Allah ka ba mu masu yawa, mu wa manzo Allah hidima, mu wa addini hidima, mu wa ƴan uwan mu, dangin mu da abokan zaman mu hidima, albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ba hikima mu bace, ba waye mu ba ne. Allah muna roƙon ka ba mu da hikimar mu, Allah ka ba mu da dabarar mu, Allah ka ba mu da tunanin mu. Allah duka abin da muke faɗa nan, Allah muna roƙon sa ne saboda manzo Allah Allah muna tawassuli da manzo Allah Allah kai mana alfarma.
sallallahu alaihi wasallam. sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Allah kai mana alfarma.
Amin.
Allah kai mana albarka.
Amin.
Allah ƙara mana lafiya.
Amin.
Allah ƙara mana zaman lafiya.
Amin.
Allah ƙara mana kwarjini.
Amin.
Allah kai mana sutura.
Amin.
Allah ka tsare mu.
Amin.
Allah duk inda musulmi yake, musamman Bahaushe, Allah muna roƙonka. Allah muna roƙonka saboda kadarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah kare shi, ya kare masa mutuncin shi a ko ina a duniya. Allah muna roƙonka, Allah ka ɗauka musulunci, masu nema musulunci zagon ƙasa, Allah ka lalata su, Allah ka lalata shirin su. Allah muna tausaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Albarka Maulana Shahu Al-Fati, albarka Maulana Shehu Ibrahim Rabi Kaulahi, albarka Maulana Shehu Tijani, albarkar Maulana Rasulullah sallallahu da shi da ahlul baitinsa, Sayyidina Aliyu, na Fatima, sayyidina Hasan, sayyidina Husain, sayyidina Jibril alaihi salam.
radiyallahu ta'ala, alaihi wasallam, Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah muna roƙonka albarkacin sa Fatiha da salatul Fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haq wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi haqqa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Allah. Alhamdulillah. Kai za ka gabatar da bayani.
Ai menu menu ne. Ai les menu menu ne a
A fara ci ko?
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Maulidi ya gabata. Alhamdulillah, Alifa ya shayar da mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sauran jama'a da kuma yan uwa mun tsumu, kuma ba mu so ma a ce ya tsaya a nan ba. To amma annabi yawa ne da shi, ko ya za ka faɗa annabi ba za ka faɗi kaso ɗaya daga cikin kaso ɗarin annabi ba, wannan kuma sauran sai Allah. To insha Allah yanzu Za mu shiga next agenda, wanda yanzu ma kafin ma na gabatar, malamai sun shiga cikin next agenda, shi ma maulidi ne. Alhamdulillah. Na'ibi Ustaz Yakub, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji mahaifiya, Allah ya sa ta huta, babu mu Allah ya sa ta dace da wannan rana, rana mai albarka. Kuma gashi kuma kana wajen maulidi. Allahu akbar. To Allah ya ji kanta, Allah ya sa ta huta, Allah ya kai lada, ita ma ita isa ta samu cikin ladan cikin wannan zama na maulidin annabi da ake sallallahu alaihi wasallam, farma da Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu an shiga cikin asalin maulidi, ni ma barin ajiye mic ma dan taba bismillah, ya ma sai a rufe da addu'a a haka kafin na shigo da sauran next bayani na insha Allah. Bismillah, amin, amin, amin.
مالك يوم الدين، إياك وإياك نستعين.
آمين. Amin.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين. آمين. Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
آمين. آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين.
آمين. Alhamdulillah.
الحمد لله.
Alhamdulillah.